ba a bakin kasa. Don haka, Christian da yake a Najeriya yau, wanda ya ce a'a, sanin Bible na ya kai daidai da na Professor Dauda, babu shi. Wanda zai buga kirjin shi da ni da Professor Dauda mun taya gun sanin Bible, babu shi. Wasu ma a 1960 din ba haife su ba ma, balantana ce su je primary school. Ni, I was ordained 1960. Na zama bishop 12 December 1960. Sannan kuma aka kawo ni nan Kaduna, because Kaduna a lokacin shine the regional capital na northern Nigeria. Sai aka kawo ni cewa ni ne secretary na CAN in the whole northern Nigeria, administering the whole northern Nigeria from Kaduna here. Don haka duk abin da yake cikin Bible, inda aka ce Bible, to shi kenan an gamu da ni, an gama sanin abin da yake a cikin Bible. Da su kansu sun san Bible ne, da bai ana yin shi kaman siyasa ba ne, bai don ana a mai da shi kaman siyasa ba ne, ana bin gaskiya ne. Da ba wanda za a ce shi Christian ne, sai dukan sun zama musulmi. Bai Bible kenan ba, wannan littafin shine Bible. Ba shi da alaka da musulunci, amma kuma musulunci ne a ciki. Don Bible, wato, ba shi da sunan kanshi, sunan Bible nan a bangon baya ne Bible yake, amma Bible baya cikin Bible. Bible bai san sunan kanshi ba. Bible bai san sunan kanshi ba, don littattafai ne aka hada nan, bai littafi ɗaya ba ne. Mu fara daga littattafan Annabi Ibrahima. Sahaifin Ibrahima nan, sahaif sahaif guda 109 nan, an hada shi a nan. Littafin Annabi Ibrahima bai littafi cikakke haka an hada shi yana littafi ba ne. Sahaif sahaif ne, wato sahaif, wato fele-felen littafi guda 109 ina na a nan. Attaura na Annabi Musa duk suna na a nan. Zabura na Annabi Dawudu duk suna nan. Littattafai nan na Zulkifilu, wanda bai taba gani rana ba, amma ya yi shekara 40 yana bautan Allah cikin kogo, ya yi wallafi littafi zuwa waje, ina na ciki. Littafi nan na Annabi Ishaka duk suna na a ciki. Annabawa da yawa sun hahada, kuma dukan wannan annabawa a cikin wani littafi na nan da nika ce, "Where lies the truth, in the Quran or in the Bible?" Ya nuna duka cewa annabawa gaba daya musulmi ne. Allah bai yi wani annabi kahiri ba. Allah bai yi annabi a ce wani annabi kahiri ba da ya je coci ba. Wani annabi ne ya je coci? Me ya je yi a coci? Me ya ce a coci? Coci mai na yake a cikin Bible? Idan ka tambaye su cewa menene mafifici ibadansu, za su ce zuwa coci. Mu kuma musulmi, mafifici ibadanmu na musulmi sallah. Sallah kuma ya nuna kai a cikin Bible, an sallah ya zo cikin Bible guri 56. Sallah, sallah, S-A-L-L-A-H. Cikin Bible guri 56. To nasu ibadan cocin ina yake cikin Bible? Idan ma yana cikin Bible, me aka ce a yi in an shiga coci? Ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ina aka rubuta shi? Amma ga namu sallah, aka jelanta abubuwan yi. Idan da farko ai kabbara harama Bible. Na biyu, a dora hannu a kan, da hannu hagu na kasa, hannu dama na dore a kan shi a kirji a Bible. Sannan kuma za a karanta adoration of God, wato abin da ya yi kama da Fatiha a wancan zamani, wato tauhidi, kalmomin tauhidi ne. Sannan kuma a yi ruku'u, a mike daga ruku'u, a yi sujada, a mike daga sujada, a maimaita A na biyu sai a yi tahiya, a yi salama, duk a Bible. To ina nasu yake? Ibadansu ina aka rubuta shi? Kwanaki na karanta shi haka nan a cikin masallacin nan ko? Ina nasu yake? Don haka nasu akwai ayan tambaya nan. Littafin nan nasu ne, amma bai yi magana akan ibadansu ba. Har yanzu saboda akwai bako wanda da ba su a nan a masallaci a wannan ranan, ina so wasu guda biyu, sabobin mutane guda biyu, su zo nan su gani mana sallah tukuna. Sabobin mutane guda biyu waɗanda ba su a masallaci a lokacin. Akwai? Wow. Yan wana musulmi, abin da yake cutar da mu kenan. Abin da yake cutar da mu kenan. Idan ba ka yi nazari littafinsu ba, ya za ka san karyansu da gaskiyansu? Yanzu na kira kenan wani ya zo ya gani kan nuna musu sallah cikin Bible na gaba wanda ya fita, don ka taba Bible ka zama kafiri. A ganin musulmi, duk wanda ya taba Bible ya zama kafiri. Idan kuma baka taba ka karanta ba, ta yaya za ka san gaskiyansu da rashin gaskiyansu? Zo nan, zo ta nan haka. Ina wani? Ba wani kuma ko? Ku kawo wani, kada ku ga kamar wannan dan korana ne. Kaga baka sani ba ko? Bai mu da guri ɗaya muke ba ko? To, menene nan? Sallah ko? Kaga sallah? To, kaga sallah da kyau ko? To. Menene nan? Sallah. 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 Menene nan? Menene nan? Menene nan? Menene nan? To ma ka zauna. Ko da guri ɗaya ne, me ya kawo sallah cikin Bible? To ina nasu ibadan? Ba haka kawai aka rubuta sallah ba. Bari in gaya muku, a sallan yana zama ƙarshe ne idan aka yi magana sai a ce sallah. Wato kaman book of Psalm chapter 84 verse 4 ya ce, "Blessed are they that gather in the house of God praying, for they shall be the image of paradise," the people of Salah. Albarkan Allah yana tare da waɗanda suke taro cikin ɗakin Allah suna masu roƙon Allah nan. Haka za a tattala su cikin aljanna. To domin kada Yahuda ce ni ma ina cikin ɗakin Allah, kada nan Banasare ce ni ma ina ɗakin Allah, sai Bible ya ce the people of Salah, mutanen Sallah su kadai ne za su je aljanna. Ba mai zuwa aljanna sai mutanen Sallah. So wane ne mutanen Sallah? Sannan kuma 84 verse 8 ya ce, "The Lord God shall be on the day of resurrection the host over the people of Salah." Allah Ta'ala zai zama mai masauki a ranar tashin kiyama, amma ga mutanen Sallah. Mutanen Sallah za a musu masauki cikin aljanna a ranar tashin kiyama. Sauran da bai mutum sallah ba, to ba zai je aljanna ba. 87 verse 3 ya ce, "Glorious things have been prepared and waiting in the paradise for the people of Salah." An kawalta aljanna da ababa masu sa'awa yana jiran mutanen sallah. Aljanna yana jiran mutanen sallah. Ba mai shiga aljanna sai mutanen sallah. To a nan zan ce duk kiristoci gaba ɗaya za su je wuta. Duk wanda yake yau Christian ne zai je wuta a Bible, bai ni na faɗa ba. Wannan quotation da zan kawo yanzu nan, ina so dukkan ku ku sa shi a cikin wayanku. Idan kuka gani wani Christian yana riƙe da Bible, kada ku yi magana sai yana riƙe da Bible. Bible yana hannun shi, sai ka ce Bude 1 Corinthians chapter 15 verse 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. A nan ga abin da Annabi Isa reported against Annabi Isa: "If in this life only you have hope in Christ, you shall be of all men most miserable in the hell fire." I laugh at things laughable. If in this life only you have hope in Christ, you shall be of all men most miserable in the hell fire. Idan wannan rayuwan da muke ciki, dukan mu nan masallaci muna da rai ko? Waye bai da rai? To, idan wannan rayuwan da muke ciki, idan mun sa tsammani cewa za mu samu ceto da gun Annabi Isa, ba Allah ba, Annabi Isa ne zai yi ceto. To, wanda ya akidantu a zuciyar shi haka, Bible yana cewa yana daga cikin waɗanda za fi warkanta su a cikin wutan jahannama. Wani Christian bai za ka zama Christian ba sai ka yarda da creed guda uku nan. Godhead of Jesus, sai ka yarda Jesus Allah ne. Jesus Allah ne? Jesus ya zama Allah? To, the sonship of Jesus, sai ka yarda Jesus ɗan Allah ne. Kun yarda Jesus ɗan Allah ne? To, sannan kuma the saviorship of Jesus, sai ka yarda Jesus shine mai ceto. In ka bar ɗaya daga cikin guda uku nan, bai ka zama cikakken Christian ba. To, idan ka yarda da ɗaya daga cikin uku nan, ka je wuta. To, kaga dalili na July 7, 1966, dalili abin da na yi tunani na fita na bar Kristanci a bayan ina cikin jin daɗi. Ni ne first African bishop a wannan, na wuce shi a nan ko, a Challenge Bookshop opposite Aduwa House. Wannan Challenge Bookshop a nan unguwan Turawa ne duka a Satnight, unguwan Turawa ne. Bakin mutum guda ɗaya da yake a gurin, Idri Umaru, wanda yake yin bread guri NN da yana yi UTC nan. To shi kadai ne bakin mutum, duk sauran gurin Turawa ne. Ni ne baki na farkon da ya zo na a Bishop House, bakin bishop a northern Nigeria. Ni ne baki na farko at that time. To don haka sai na ga a lokacin akwai jeep na wancan zamani, Land Rover Losa Cometa, wanda shine babban moto na wancan zamani. Ina da guda biyu, ina da cook guda hudu, ina da steward guda hudu, ina da duk abinci na da komai ne yana zuwa daga Vatican Palace. Ban ji komai ba. Amma na bari gane gaskiya cewa a sai idan na ci gaba da haka, a ƙarshe zan je wuta ne. Idan kuma na rabu da su, in je in koya addini na gaskiya da yake a nan. Kaga dalili kenan da na yi watsi da Kristanci, na koma neman ilimin addinin Musulunci kenan. Don haka, wato da na zama musulmin, bai na hakura cewa a'a, I remain so contented with being a Muslim. No. Na koma ina neman ilimi. Daga nan da farko zuwa Kano, inda na zauna gurin Sheikh Sani Kafanga, babban matana na farko. Yar shi ne matana na farko. Ban yi aure ba sanda ina da shekara 48 kuna na yi auren farko, na yi auren fari. Don ba na so ma auren a lokacin. Sannan kuma zuwa makarantar na Aliya na Nasir Kabara, sai School for Arabic Study. Sai 1960, 1970, ba university in Nigeria da yake ba da degree in Islamic study. Daga nan har Ibadan, even then, Ahmadu Bello University was just a young university that it was established in 1962. I was one of the pioneer lecturer of Ahmadu Bello University. I started in July 1962. To a lokacin sai na ce degree nake so, because ina da PhD in Christian theology. To sai Sheikh Mahmud Gumi da Sheikh Usman Al-Tayyib, principal na Abdullahi Bayero College, Sai suka yi mun hanya na tafi Baghdad University, ana na samu first degree in Islamic study. Sannan kuma na yi postgraduate diploma a Basra, inda na je gurin haifuwan Sidi Abdulkadir Geilani, na samu tarihin shi din. Sannan kuma dawowa na sai na koma Islamic University Medina, inda na yi master degree in Islamic study. Yan wana musulmi ne, na san Kiristanci da kyau da kyau. Ne ganin sanin su shi ya sa na bar na koma a Musulunci. Bari in dawo ta kan argument da nake yi don ku san cewa Kiristanci cult ne. Su masu tambaya, in kara musu su ci gaba da tambayoyin cewa Kiristanci cult ne. Bari in fara daga nan wannan, wato infanticide, kashe-kashen kananan yara. Ku saurari dan kashe-kashen kananan yara. First Book of Samuel chapter 15 verse 3. God commanded the death of a helpless suckling infant. That literally means that the children killed by God were nursing. Allah wani lokaci a cikin Bible sai ya tashi ya ce duk 'ya'yan da aka haifa a yanzu din nan, waɗanda suna shan mama da kaza, a kakkashe su kawai ba laifi, ba laifi. Sai ce ko Allah nasu, ban zan ce Allah mu ba, ko Allah nasu a lokacin ko ya haukace ne kawai tashi ko ya ta kakkashe yara. Wannan zance ina kunsa a cikin the First Samuel chapter 15 daga verse 3 zuwa abin da ya sawaka. To haka kawai a ta kakkashewa. To don haka na ce cult ne. Boko Haram suna yin haka. Don Boko Haram cult ne, bai addini ba ne. Abin da na faɗa Washington DC na 2016 kenan, su Amerikawa bai su yarda da Musulunci ba. Suna ce Musulmi 'yan ta'adda ne. Ce a'a, Musulmi bai 'yan ta'adda ba ne. Ta'addanci a Bible yake. Na ga ta'addanci malala je a kakashe ba sani ba, ba laifi sai ba laifi zo ne guri 93 a cikin Bible. A yanzu haka ma ina na a ciki. To amma Musulunci, Kur'ani bai ce duk magana yaki cikin Kur'ani retaliation ne. Idan kuna cikin hurumin Maka, ba a kashe ko kyankyaso ko sauran ba a kashewa. Idan aka fazama muku da yaki, ku yake su. Kaga a ce a je a tsokana yaki watanni 4 wankan bai tasu ba yaki ba tsokana. Idan aka fazama muku da yaki, ku yake su. Da idan haka Kur'ani yake fada. Kur'ani bai taba cewa ku je ku kewaye wani gari ku kakkashe su ba. To ka gani a nan aka ce a kakkashe wannan shekaran duk haifuwan da aka yi, commandment daga Allah cewa kakkashe 'ya'ya kananan yara, mata da maza, a kakkashe su gaba ɗaya. Shin addini kenan a kakkashe su? Uwan da ta haifi ɗa, ta yi wahala ta haihu, an kashe ɗanta, za ta ji daɗi? Wanda ya ga matan shi ta haihu an kashe wannan yaro, zai ji daɗi? To menene laifin da aka kakkashe su? Mu duba kuma har yanzu the Book of Psalm chapter 135 verse 8 zuwa abin da ya sawaka. Kuma the Book of Psalm chapter 136 verse 10 zuwa abin da ya sawaka. Duk gaba ɗaya the slaughtering of babies. A ta kakkashe kananan yaya. Abin da ya kama daga shekara 5 zuwa kasa, a kakkashe su duka. Menene a yi menene da su da gawa kake? Me iyayen suke yi? Menene ya laifin iyayen? To ko Allah lokacin ya bugu ne a wannan nasu, ba Allah musulmi ba. Allah musulmi zai ce a tashi a kakkashe mutane haka kawai? To sannan kuma mu duba kakkashe yara har yanzu, mu duba Leviticus chapter 20 verse 9 zuwa abin da ya sawaka. Leviticus chapter 20 verse 9. For everyone that curses the father or his mother shall be surely put to death, and he that curses his father and mother shall be put to death, and his blood will be upon him.
Even including the parents should be killed. Ani idan ɗaya zage uba ko uwa, lailai za a kashe shi, amma kuma iyayen nan da aka zagan su ma kashe su. Yanzu ɗana ya zage ni, ai bai zan so wani ya sani ba, don in an sani za a kashe shi. Ni man da aka zagan ban zaga kowa ba, amma ni ma a kashe ni. Wannan akwai adalci a nan? Wannan a ce Allah ne ya ce? In Allah ne ya ce, bai Allah mu musulmi ba ne. Sannan kuma mu duba the second book of Kings chapter 6 verse 28 to 29. Second book of Kings chapter 6 verses 28 to 29. A nan an yada duk matan da suka haife ‘ya'ya a wannan zamani, a wannan shekaran, a kashe ‘ya'yan, a kashe matan. Menene laifin? Ba a ce karuwai da suka haihu ba, mata dai ko gidan iya abin nan, gidan mazajensu, a kashe su, a kashe ‘ya'yansu. Sannan kuma ku duba the book of Exodus chapter 20 verses 9 to 10. God commanded the death for nothing out of one of the parents, Joshua and Joshua, 8,000 young strong men, commanded the death of 12,000 men and 12,000 women and the children of Ai, A-I, A apostrophe I. Wato, Joshua ne Allah ya ba shi izini zai je da sojoji farko guda 8,000, sannan kuma ya je da sojoji kuma 12,000, kaga ya hadu 20,000 kenan. Aka kashe mazaje garin guda 12,000, mata 12,000 kuma da 'ya'yansu a garin da ana ce Ai. Menene laifin garin? Haka kawai ku je ku kewaye mutanen Kaduna da na kirki da mara kirki duka a kakkashe. Me laifin na kirki? Mara kirki din bai sai ko barawo ne, bai sai ka samu evidence akan cewa ga abin da ya yi maka ba, ka je ka kashe kaka kawai. Don haka wannan, saboda Allah ku zama mun alkali a nan. Addini ne mai haka, addinin Allah kenan? Eh? Littafin da ya kunsa irin wannan shari'a, littafin Allah kenan? But cult ne, ba addini ba ne. Sannan kuma mu duba the book of Leviticus chapter 26 verse 30. Leviticus chapter 26 verse 30, ga wani irin commandment daga Allah nan. And ye shall eat the flesh of your sons. Kowa kowa yanzu in ka je gida, in kai Christian ne a zaune, kana zaune a nan, ka zama cikakken Christian, in ka je gida yanzu ka kashe babban ɗanka ka ci naman shi. I laugh at things laughable. Ka kashe babban ɗanka ka dafa ka ci, da ka ci, waye zai ci nashi a nan? Commandment ne daga Allah. The book of Leviticus chapter 26 verse 30. Ye shall eat the flesh of your sons and the flesh of your daughters shall ye eat. Ku je ku kashe, wato bai ma, a nan yana nufi gaba ɗaya ‘ya'yanka maza, ka kakashe su ka ci namansu a bakinka, da ‘ya'yanka mata ka kakashe su ka ci namansu a bakinka. Subhanallahi. To me kenan? Wannan a ce maganan Allah kenan? To in maganan Allah ne, ba Allah na musulmin ba ne. Sannan kuma wato kuma gashi nan, God repent for having made Saul king. Allah ya ce na tuba da na sa Saul Saul ya zama wani suna mutum ne. Idan ka fade shi da yaren Latin sai ka ce Saul. In ka fade shi da yaren Ibrananci ka ce Saul. In ka fade shi da yaren Latin sai ka ce Paul, Paul, Paul. Wato Allah ya ce, na tuba, ni Allah na tuba da na sa Saul din ya zama sarki a kan mutane, don Saul ya ki ya kakkashe maza, ya kakkashe mata da yara kamar yadda na gaya masa, ya ki. Don haka na yi kuskuren da na sa shi ya zama sarki. To Allah yana regretting. Allah yana ce ni Allah na yi kuskure. To Allah ba yi da magani kenan, yana ya yi kuskure, ya na yi kuskure da bai san abin da zai yi da shi ba kenan. Wannan Allah musulmi kenan. Allah ya yi kuskure a cikin the book of abin na Genesis chapter 3, da na san mutane za su kaiwai duniya da miyagun ayyuka, da ban halice mutum ba, amma ni Allah na yi kuskure da na halice mutum. Kaga Allah su yana kuskure. Shin Allah musulmi yana kuskure? Kafin ya halice komi ya san the beginning and the end of such matter. Baya kuskure. Amma ga Allah su har yana declare himself cewa ya yi kuskure. Sannan kuma mu duba, to kamar yadda na ce kwanaki na yi magana kan raping. Raping is one of the most heinous crimes imaginable on earth. Fyaɗe ina ɗaya daga cikin mummunan laifi a duk duniya. A matsayina na professor at law, with all the international knowledge in law, duk duniya ba kasan yau wanda ya yarda da raping. Duk duniya ba kasan yau da ya yarda da cewa raping, wato fyaɗe. Amma ga shi Bible ya ba da umarni wurare da ya dama a je a yi raping. Littafin Allah kenan. Duk duniya ba inda aka yarda da raping. Mu duba cikin the book of Judges chapter 21 daga verse 10 zuwa 24. Judges chapter 21 verse 10 zuwa 24. A nan an yi magana kan murder, kashe-kashen banza, raping da fyaɗe da pillage da ƙwace. A nan a cikin mutane Jabesh Gilead, Jabesh Gilead. To a nan an tashi sojojin Isra'ila, sai suka je suka bi ta Kana'ana, sai suka je suka kashe garin, wato kai kashe mazajen Jabesh, destroy all the males and every woman who is not a virgin. Wato duk mazajen da mataye waɗanda bai su budare ba ne. In aka duba inda alaman su, idan mama ya faɗi a kashe, idan mama na sese a bar shi. To aka kashe mazaje da ƙananan yara da tsofaffi gaba ɗaya, aka kwashe mata, wato waɗanda suke virgin, wato budare, an kwashe mata wajen 400 da yankai, aka tafi da su, suka rarraba wa tsakaninsu, ya zama mataye a tsakaninsu a gurin, kamar yadda Boko Haram suka yi a Chibok. Haka ne Boko Haram sun dogara, wato irin wannan abubuwan da suka yi, shi ya sa na ce Boko Haram, na faɗa Amerika cewa su ma ba musulmai ba ne, umarni Bible ake bi, don Bible ya yi haka, ya ce a yi haka, su kuma suna yin haka. Kur'ani ya ce a yi haka? Kur'ani bai ce a yi haka ba, don haka ba musulmai ba ne. Sannan kuma fyaɗe babban laifi ne daidai a cikin duk duniya, ba kasan da ya yarda a yi fyaɗe. Mu duba cikin the book of Numbers Book of Numbers chapter 31 daga verse 7 zuwa 18. Numbers chapter 31 daga verse 7 zuwa 18. Kuma ku dinga ɗauko quotation nan da nake fada. In kuka gamu da Christian, karanta mun in ji. Ya karanta, idan ya gama karanta sai to Allah kina ya ce a yi haka. To littafin da ya kunsa irin wannan information ya dace a ce littafin Allah kenan. Don haka ga abin da yake cewa nan, aka je aka Mediyana, kasan Mediyana, aka kewaye shi, aka yi ta kakkashe maza da tsofaffi, aka raping mata, har ma mutum da 62 sun gaza a cikin wajen raping nasu din, don wasu tsofaffi ne, wasu yara karfinsu bai kai ba. Mutum 62 sun mutu a cikin wannan raping din, sannan kuma da kwace-kwace wanda aka yi kafin a kakkashe mutane. To idan na ce zan bi shi diddigin karanta a nan, lokaci bai zai isa ba. Alaikum salam.
Malam, ina tambaya kan wannan abu. Wasu Kiristoci suna na me suke ya suke da kutare, ban taɓa ganin kuturu Kirista ba.
Wannan yana tambaya abubuwa kamar yadda nake faɗan nan. Littafin nan Bible yana hannunsu. Suna karanta haka din ma? Ku ba su amsa. Eh, abin da na sani, lokacin da na fara ajiye littafi na fikihu a gaban malamai, malamai mu na farko suna da irin wannan salbiyan. A gurin su ne na ga cewa sai Christian ma, wato kamar littafin Sama da Dani, na ajiye idan malamai waɗanda, idan kaga Sama da Dani nan, farkon makadaminsa ya kawo kalmomin Kur'ani, yana kawo kalmomin Kur'ani. Idan na ja bakin, sai malam ce wuce, wuce, ba ba mu izinin tafsiri ba, ba ce mu yi tafsiri ba. To a wancan zamanin kenan. Kaga yanzu ko yaro ne aka ce kul huwallahu ahad, sai ya ce ka ce Allah ɗaya yake, shi Allah ɗaya yake, sai a masa fasara. Amma a wancan lokacin sai an baka izini tukuna ka yi tafsiri. Komai saninka da Kur'ani sai ka samu izini ka yi tafsiri. To shine Kiristoci suna wa mutane ido da haka. Idan ka ga zahiri sai ce ai baka ƙunshi Ruhu Mai Tsarki wanda zai baka izini ka yi wannan fasaran ba. Gashi ka san fasaran fa, amma sai ka jira Ruhu Mai Tsarki. Yaushe Ruhu Mai Tsarki zai zo gare ka? To kaga ba za ka, a sai ba zai karantu ba kenan. Abin da ake musu kenan. Kaga ga sallah, sallah malala cikin Bible, wuri daban-daban har 56. To a ma suka gani, kaga ga misali, kafin a kai ga sallan, sai an yi tsarki, sai an yi alwala. Da suna cikin Bible, idan ka buɗe the book of Matthew chapter 15 verse 21, kaga Annabi Isa ya yi tsarki. Whosoever make use of the two exits should get them clean and washed. Wanda ya yi amfani da mafitan nan guda biyu, mafitan nan guda biyu. Kai, a cikin ku nan akwai Bafulatani? Waye Bafulatani a nan?
Eh?
Eh, akwai? Ba Fulani ko ɗaya? Bai zo ba? To, da na ga Bafulatani ɗaya nan ne, zan ce mike sai mu kobe musu wando a nuna muku mafitan nan guda biyu. Amma tun da ba su zo ba, yanzu kun gane ko? Ai, kusan Fulani, mutane ba mai tausayi irin mu Fulani. Da ya zo da kanshi zai yada. Ba mai tausayi irin Fulani, ba mai kuma imani irin Fulani. Fulani ya fi kowa tausayi, ya fi kowa imani. Fulani ne ya shiga jirgin kasa daga Lafiya, daga Makurdi zuwa Lafiya Beri-Beri, ya zai sayi shinkafa, ana jibi sallah. Yana zaune a cikin jirgin da shinkafan shi a kai. Jirgi na tafiya, ya haɗa zufa sosai, kayan ya ishe shi. Sai wani mai karambani ya ce, "Kai baba, soko da kayan ka nan ka huta mana." Shi, "Haba, haba, ba tausayi, ba imani.
Wannan jirgi yana cike da mutane da yawa da kaya da yawa, shi ya sauko da nashi ya kara wa jirgin nauyi. Ka gani? Kwai tausayi. Don haka ni na mu'amala da su saboda suna da tausayi. A cikin mata na uku, guda biyun duka Fulani ne saboda tsananin tausayin su. Sannan kuma ka gan su da irin tambaya na kan ko? Ka gan su ko?
A to ni ga da ban gamsu tukuna ce akwai ko babu.
Akwai. Duwa nan da nake faɗa duka daga cikin Bible ne. Sannan kuma suna karanta su. Amma sai a ce a wuce.
Saboda abin da ya sa ga mu Hausawa ko Musulmi za ka kuturu, ga kuturu, amma ban taɓa ganin Kirista kuturu ba yanzu, ban taɓa ganin kuturu.
Eh?
Ban taɓa ganin Kirista kuturu ba yanzu.
Bai taɓa ganin Kiristan kuturu ba.
Kirista ban taɓa ganin kuturu ba.
Buturu.
Kuturu. Kuturu mara yatsu.
Mara yatsu?
Eh, mara yatsu ba.
A, suna da yawa.
Ban taɓa gani ba.
Kai ne baka gani ba. Ka gani mutum Benue ne.
Ƙwarai.
To, ni Idoma ne a kasan Benue. Amma Tibi, manyan-manyan Tibi yau da ka sani, 'ya'yan kuturu ne. Manyan-manyan Tibi yau da ka sani, 'yan siyasansu, 'ya'yan kuturu ne. Akwai gari da ana ce Nka, Turawa suka zo suka yi asibitin kuturu, sai aka tattara kutare a gurin. Kaga akwai wanda ana ce Barnabas Gemade, dan kuturu ne. Governor na wanda na yi Attorney General ƙarƙashin shi, Commissioner of Justice, Governor Apelaku, dan kuturu ne. Akpala Nwaoshi, sarkin Tibi na wancan zamani, dan kuturu ne. Isaac Kun dan kuturu ne. Chiasu ma dan kuturu ne. Su ne sai Turawan suka tattara su aka kai makaranta. Da suka je suka yi ilimin, suka dawo su ne suke kan ko menene a kasan Tibin, don sun fi su ilimi. To don haka akwai su a kasashenmu. Don sai dai abin da ya bambanta namu, wanda ya zama kuturu bai yawo sai ɓoye kanshi ya. Hausawa kuma sun mai da shi asset. A malam Bahaushe in ya zama kuturu is an asset. Wato ya zama hanyar kuɗi. Zai dinga yawo a kan titi, wanda gurgu ne ko wani ne sai ya fito yana yawo a kan titi, zai zama hanyar kuɗin shi, sai nuna kanshi. Amma can wajejen mu, kuturu bai fita, kuturu yana jin kunyan kanshi, yana tare sai 'yan uwan shi su samu su bashi. Yana ji in an ɓoye shi, bayan uwan shi ma ba za su yarda ya fito, makafi ma ba su a yawo. Sai dai zamani yanzu ya kawo da makafi suna yin kwamfuta, suna wani abu. To amma su fito su yi bara, shi ya sa ba su da yawa, amma suna na jinjin kamar yadda kake ganin su a nan. To bai zama asset a gurin su ba. Ka gane ko? Yauwa. Sannan kuma Kiristoci suna yi center, su gina center, su tattara irinsu su kula da su. Turawan da suka zo da farkon haka aka yi, aka samu center a can Mkar, a can Benue, aka tattara Tibi da suka yi kutare. To sannan kuma aka yi center irin haka a Oboro Afo. To aka tattara Inyamurai da Nsukka da wasu aka tattara su a gurin. To Turawa suna, to mu Musulmi ba ma yi wannan.
Da ni da na ji labarin da na ji.
Eh?
Wajen da aka kuturu.
Da na, ko shi na, sannan kuma akwai kuma raping a cikin the book of Deuteronomy chapter 20 daga verse 10 zuwa 24. Daga 10 zuwa 24. As you approach the town, attack it. Wato, commandment daga Allah, idan kuna zuwa, kun zo gari, to attack it don ku yake su. First offer the people terms of peace. Ku yi salama gare su. If they accept your terms and open the gate to you, idan suka ya karba salamanka, sai suka buɗe maka gate, then all the people inside will serve you, will serve you by force and force them to forced labor. Duk mutane idan suka buɗe maka ƙofa sun shiga, kaman gari Kaduna nan, da ana kewaye gari da katanga. Idan aka buɗe maka, kun shiga, to Ku kakkama mutane idan sun yarda da ku kenan, ku kakkama su su zama bayan ku, ku zai ku sa su aikin dole su riga muku aiki. Wato sun yarda ma kenan fa da duka mutane za su zama naka. But if they refuse to make peace and prepare for fight, idan kuma sun ki ba za su yarda ba, suna shirin yaki da ku, you must attack them, the town. Dan har ku ka yake garin gaba ɗaya. Then the Lord your God hands over the town to you to kill. A saboda haka Allah da Ubangijinka kuma abun bautanka. Mun understand one thing. Idan Bible ya ce Lord, the same Bible ya ce God, not this, it's the same entity but not the same meaning. Lord and God referring to the same entity but not the same meaning. Idan ka ce God, that is adoration of monopology. Adoration of monopology. Idan ka ce Lord, that is adoration of doxology. Adoration of doxology. Wato akwai tauhidi uluhiyya da tauhidi rububiyya. Idan ka ce Lord, to shine abun bautanku, shine abun girmamawanku, shine mai kaza kaza. Idan ka ce God, shine mahalicinka, shine mai ciyar da kai, shine mai hadita da kai, shine kaza kaza. So dan aka kawo guda biyu a nan, bai ana nufi the same meaning ba ne, the different meaning but referring to the same entity. Ina fata an fahimce ni a nan ko? Adoration, wato da yawan mu wasu idan aka ce tauhidi, bai san meye ma'anan tauhidi a turanci ba. Da yawan yan boko nan, in ka ce tauhidi, su gaya maka meaning of tauhidi in English, sai su ce maka tauhidi. Zai ce tauhidi. To, tauhidi means adoration, adoration of God. Idan ka ce uluhiyya, uluhiyya, that is monopology. Idan ka ce rububiyya, that's doxology and nonempology. Super asafa. To, akwai shi wanda ya je ko musulmi ne, in ka je the Institute of abin da mai yake da suna, in ka je wanda ya je karanta inscriptions of the faith, zai gane ma'anan wannan, especially those of us with a doctorate degree in Christian theology or doctorate degree in Islamic theology, za ka san abin da ake nufi da wannan. Don haka wannan kalman cewa the Lord your God command, wato abin bautanka da kuma mahalicinka ya malaka maka wannan mutane don ku kashe shi, kill every man in the town, kashe duk kowane namijin da yake a town, a garin, but you may keep for yourself all the women, children, livestock and other properties. To ka gani, idan ka kakkashe mazajen, ka bai wa kanka mata da ya'ya da dabbobinsu da kuma duk properties da suke da shi ya zama naka. Ba laifin zaune, ba laifin saye, ba su nema su ya kai ku ba fa. Haka kawai addini kenan. Wannan zance ka duba the book of Deuteronomy chapter 20 verse 10 down to 24. Idan littafi da ya kunsa wannan cewa umarnin Allah ne, to Allah man da ya wannan umarnin, Allah da ya wannan umarnin, Allah mu na musulmi kenan? Eh? Allah mu musulmi zai yi wannan umarni? To idan kuma littafin da ya kunsa da wannan umarnin, a ce littafin Allah kenan. To don haka Christianity with this umarni sunan, wato they are but cults. The law of raping, duba duba wani ne shari'a da mummunan shari'a na halafa tes laughable. Wato Idan mutum ya yi raping matan wani, mata na wani, sai ka kama ta ka yi raping ta, bai da yardanta ba, to za a kama ku a kai sakan guri a kashe wanda ya yi raping. Ita matan da aka yi force her to the raping din ita ma a kashe ta, bai da yardanta ba aka yi ba, amma a kashe ta. Sannan kuma wannan yana ƙunshi a cikin the Book of Deuteronomy chapter 22 verse 20, 28 down to 39. Idan ka ga budurwa, ka yi raping budurwan, to sai aka kama ka akan cewa ka yi raping budurwa, to ka je ka samu 50 pieces of silver, kwatankwashi ka je ka samu 50,000 yanzu, ka kai wa iyayen, to sai matan ta zama matanka, ba sai ba za ka sai kai ta ba, ko ka so ko baka so ba, ba za ka sai kai ta ba. Idan haka nan ne, idan yarinyar da nake so, na ga yarinyar na son ta, ko to bai ta yarda da ni ba, sai dan kama ta in raping ta, in ya ga sai kai 50,000, kaga ta zama mata na automatically, ba zan sake ta ba. To me aka sai a jira a yi nema kuma? In dai kana so, ka je ka raping ta mana. Wannan shari'a kenan, shari'an Allah kenan. To ita bai da son ta ba, son rai ta ba, ita bai ta so ba, kai ka kama ta da ƙarfi, ka yi raping ta, ka yi fyaɗe, to shikenan sai aka kama ka a kai, shikenan kai ka ɗauko 50,000 ka kai wa iyayen, sai a bai maka, babu komai, ta zama matanka, za ku zo na har abada, bai za ka sake ta ba. To kai ne ka ji daɗi. The victim of the raping din ma kuma is a punishment to her, ko ta so ka ko bai ta so ka ba, ko mai muninka ko mai mummunan halinka, dole ta zo na ta zama matanka. Shari'an Allah kenan. To sai court, don su suka riƙe da 'ya'yan Chibok, yanzu haka suna tare da su, har wasu sun fito da 'ya'ya. Sannan kuma mu duba har yanzu, wato the Book of Deuteronomy chapter 21 daga verse 10 to 14, an yada Bible ya yarda yadda aka kewaye gari, garin Latar, aka yi ta raping mata, sai a ce namiji a kama kafa matan shi, sai a yi fyaɗe da ita. A bayan aka gama fyaɗen, sai a kashe namijin, matan kuma a tafi da ita ko kuma a kashe wa idan masu ƙananan wato budare ne ya tafi da su, amma kuma uwar mata ne so a kashe. Littafin Allah kenan, umarnin Allah kenan. To kaɗan daga cikin wa'annan kenan, zai kuma ci gaba don da sauran abubuwan fada. Kiristanci ba addini ba ne. Kiristanci ba addini ba ne, cult ne. Dalili kenan da ni na fito cikinsu, don da ka gani nan ko ba na so in shiga wuta, ba na so ma mutu, amma ba mutu ba, ba zan je aljanna ba ko? Amma yanzu haka na ga mutuwa, ni zan riga ku gudu. Ba na son mutu. Ka wasu dalilai da ya sa na bar addinin Kiristanci na koma addinin Musulunci. Har yanzu idan zan yi wa'azi, ba na jin tsoro, zan shiga cikinsu har ciki can. Me dalilin da Roman Catholic bishop bishop guda 42 kwanaki suka zama musulmi? Bai an sa muku a wayoyin ku ba? Ni ne da dalili, da wannan littattafai shi ne dalili. Da na ce Kiristanci ba addini ba ne. Kuma da wani da ya ce, "Where lies the truth, in the Quran or in the Bible?" Yana na nan ma. Ina gaskiya take, a cikin Qur'ani ko a cikin Bible? Na nuna kowane annabi a cikin Bible musulmi ne. Daga kan Annabi Adamu har zuwa Jesus da kanshi ma. Ina da proof, ina da Dalili guda 40 a cikin Bible, duka a cikin Bible. Annabi Isa musulmi ne. Annabi Isa musulmi ne. Ina da dalili 40 a cikin Bible. Don haka ina shiga cikinsu koyansu, ban ce addininsu ba yi da kyau ba. Nawa ne ke nunawa cikin littafinsu. Kai ne ka san naka, kuma littafin naka ne. Zo ka nuna mun addininka. Ni ga nawa. Misali, idan muka fi shiga da farko a cikin the book of Leviticus chapter 15, mu soma karantawa daga verse 16, 15, 16. Bible ya nuna cewa idan in mani ya fito maka, ko tarayya da mace ne, ko mafarki ka yi, ko kuma haka ya bubbugo maka, jika zatan, to sai ka yi wanka da ruwa mai tsarki. Matan man da ka tara da ita sai ta yi wanka da ruwa mai tsarki. In ba haka ba, kana zaune haka har abada ba ka da tsarki. Komai wankan da kake yi, bai ka yi wannan da niyan fitowa mani nan ba, bai ka akidantu cewa na yi wannan wanka saboda niyan fitowa mani nan ba, to ko duk wankan da kake yi duk a banza ne. Leviticus chapter 15 verse 16. To wani Christian yake wankan janaba? Ba san da shi ba. I was a Christian. I was a bishop in Christianity. Ba san da shi ba. To mu duba 17. Wankan haila. Mace ta yi haila, fitowan jinin haila, tana wanka, kullum tana wanka, amma da zarar jinin ya doke, zai ta yi wani special wanka saboda dokewan wannan jinin. Kirista ba su san da shi ba, wankan haila. Amma musulmi na yi. To gashi a Bible. To sun bi umarnin Bible kenan? To musulmi ne suka bi umarnin Bible. To ka duba wankan biki, postnatal bleeding, wato idan mace ta haihu, jini yana zuba, tana wanka, amma da zarar jinin ya doke, wato an ce ma kada ka dinga ambaton Allah, kaga yadda nasu ya yi tsanani kenan, sai ka yi wannan wankan. Duk abin da zai same ka, duwa'i ne ko mene, ba za ka yi ba. Sai ka wannan wankan. Idan jini ya doke, jinin haihuwan ya doke, sai ta yi wanka, special wanka saboda dokewan jini. To Christian ba su yi, musulmi na yi. Matanku ba su wankan biki? Fine. Amma Christian ba su san shi ba, gashi na cikin Bible. Wankan gawa. Idan Christian ya mutu a asibiti, ba inda ya ka rubuta cewa a wanke shi. Abin da yake akwai, sai a samu Dettol, a sa swab a cikin Dettol, a goga jikin gawan da baya da ciki duka, a share da wannan swab, sai a sa masa kayan shi na gida wanda ya fi so. Idan lawyer ne, sai a je a kawo hook nashi da wig a sa mishi. Idan kuma professor ne, a je a kawo irin regalia nasu, hook and wig and the others, sai a sa masa. Idan kuma basarake ne kamar irinmu, sai a je a kawo lawani irin namu a sa mana. Shi kenan abin da suke sani kenan. To yanzu kaman ko ni ne da a ce ina a can kasanmu na cikin su ne, wani za su samu? Kayan university ne za a samu, ko kayan lawyer ne za a samu ne, ko kayan abu na ne, wani za a samu? To irin shi sai wanda kake so sai a sa maka. Shi kenan an gama, an ɗauke ka daga asibiti, ba wani wanka kuma. Sannan kuma ga tsarki. The book of Matthew chapter 15 verse 21. Ya yi umarni, Annabi Isa da kanshi ya yi umarni da yi tsarki. Christian ba su yi. Ga alwala.
Galatians chapter 6, verse 7, Annabi Isa, I'm quoting from King James Version, 1116 AD. Gashi na gabana. Wato, idan Annabi Isa da kanshi ya ce, "Whosoever want to go into conference with his God," duk wanda yake so ya gane ganewa na feke da Ubangijinsa. Ina fata ana fahimce irin Hausa nawa ko? To, ko Fulani ma suna ji ko? Ko a sai ba su ana ko? To, Hausawa ne zalla nan. To, Hausawa kuna jin irin wannan Hausa nawan ko? Eh? To, shi kenan. Wato, idan wanda duk yake buƙata ya gane ganewa na feke, yana magana Allah shi yana amsa mishi, to ya wanke zuciyan shi ya zama fari kaman kankara. Wash your heart as white as snow. Sai aka question the possibility of having the heart so washed. Da aka tambaye shi yadda za a yi a samu a wanke zuciya, sai ce, "Wash your faces, wash your hands to the elbow, rub water on your heads and wash your feet to the ankle." Kamar yadda yake cikin Suratu Ma'ida, farilan alwala. Wanke fuskokinku, wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, ku shafa ruwa kanku, sannan kuma wanke kafufuwanku zuwa idon sawu. Kaga ga alwala kenan ko? To sallah, na nuna muku cewa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa sauran annabawa duka suna sallah. Wani irin sallah ne? Irin namu nan ne ko irin nasu daban ne? To mu koma cikin the Book of Nehemiah. Wasu ba su ji, ba su jin yaren, suna ce Nehemiah. Bai Nehemiah ba ne, miyan kuka ko miyan kubewa. Nehemiah, Jeremiah, bai Jeremiah ba ne. Wasu ma na su ansa sunan da kansu, suna ce Jeremiah. Kamar yadda musulmai da kansu, wani an sa mishi suna Muhammad, sai ce sunana Muhammad. Wani aka ce mishi Ahmad, sai ce sunana Ahmed. Musulmai da kanshi, especially yan boko, anything that glitters is a gold. Yan boko suka gani haka, yan boko ma suka fi amsa sunan Muhammad da Ahmed din. Ainihin musulmi downtrodden ba su canja ba, sun bar kalman Allah, ba su wa Allah gyara. Maid kere ne. Na yi fassara wannan an masa mun a Central Mosque na Abuja. Na fassara irin NTA masu caption na. Daga wannan ranar da na yi fassara, kullum zai report zai ce ni Muhammad Abdulkadir. Sunana Muhammad ya bai Muhammad. Da ya kuma ce Muhammad Kudu Abubakar. To su ne masu caption na lokacin da ina wannan. Maid kere ne. Idan ka ce sunana Muhammad da yaren Ibrananci, ma'ana mun gode wa kere. Mun gode wa kere. Yanzu an gane an soma, sun soma canjawa. Mun gode Muhammad, mun gode wa kere. Idan ka ce sunanka Ahmed, Ahmed, Ibrananci, kamar ka ce tana da kere. To da gangan ne, that is non-aggression, Western non-aggression. Don su ɓata addinin musulunci da gangan. Suka ɓata, in ka faɗa musu sai su rubuta abin da suke so, don ɗan kishiya ne. Kaga abin da ɗan kishiya ya yi ba a so. To suna ɓata mana ne, sai 'yan boko suka cefe wayewa ne. To ranar tashin kiyama za a tashi Muhammad tare da Muhammad. Muhammad kuma mu da musulmi. Ahmed kuma sai a tashe su bai musulman ba ne. Amma Ahmed, Ahmad musulmai ne. Za a tashe su cikin musulmi. Idan wanda yake sunan shi Muhammad yanzu maza, ina gaya maka kenan ga ma'ana. Don ina cikin su da, ni ma na yi girma a cikin su, na zama menene a cikin su. Da ba na kaunan musulmin ma, ba na so in ga sunan musulmin ma. Don haka yau shekara 54 kenan na cikin musulunci. Don haka maza ka canja shi daga Muhammad. ‘Yan wana musulmi, akwai Muhammad a cikin sunannakin Muhammad guda huɗu na cikin Kur'ani. Akwai a hadisi Muhammad, akwai Ahmed, sai Ahmad.
To sun fi Kur'ani iya, fi Allah iyawa, suna jarawa Allah, ba su san cewa wannan kuskure ba ne, ka jarawa Allah. Don haka non-Christian ne, Western non-Christian, cewa a ɓata, kad a ce bai mai kyau ba ne, abu mai kyau mai a ɓata shi da zai nuna cewa bai mai kyau ba ne. To it's part of Western non-Christian cewa God is the greatest. Abin da ya kawo wannan maganan kenan. Sallah a cikin Bible, Nehemiah chapter 8 verses 4, 5 and 6. Kaga wato an yi sahu-sahu guda 13, sai annabin ya saya a platform yana duban alkibla nasa. To, ana kira sallah ko? To, bismillah. Waye mai kiran? Kai ne? To, o Fulani ne mako? To, to, to.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Idan da sauran lokaci ba.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، رضيت بالله ربا، بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا بالإسلام دينا. Alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa. To, a kafin ga yin sama yin da Turanci kamar yadda aka umarce ni, wato wannan littattafai da na kawo nan, ba na bara, ba na bara, kuma na yi alkawari a tsakanina da Allah, ba zan ci haramu ba, kuma ba zan ciyar da ahalina da haramu ba. Shi ya sa na koyar da university for 41 good years, ban taba sai wa kowa handout ba. Na koyar da university shekara 41, amma ban sai wa wani ɗalibi handout ba. It's corruption. It's corruption. Har ma federal government sun yabe ni da cewa OON, wato Officer of the Order of Niger. Sannan kuma ni a matsayina as a senior advocate of Nigeria, ai kowa nan Northern Nigeria ya san inda nake tasiri a lokacin ma, ba dan tantama ba. Amma yau na kasance tun da yake na gama university ba ni da pension, saboda waɗanda suka kama ragama a lokacin bayan na dawo daga Attorney General Benue da kuma Bauchi, sai suka hana ni pension cewa suna jin haushi na, da ni Christian ne, Amma na zama musulmi. Sai aka ɓoye mun file number 127 nan. Aka ɓoye mun file cewa na yi withdraw service ne, bai na je on secondment ba ne. Ba ni da pension. To don haka a yanzu ba ni da komi, ina yin da'awa ne da resources na. Ba ni a ƙarƙashin wani company, ba ni da wasu mataimaka na daban. In sai da gidana ne ko in sai da moto na ne ko in sai da abin da na mallaka don in buga littafi. Abin da nake sayar da littafin bai kai ni in tara kuɗin sake yin wani littafi. A cikin shi nake ci, a cikin shi nake logistic tafiya-tafiya, a cikin shi nake yi wasu abubuwa. Da ka gani nan ina cin abinci fa, wallahi. Amma me nake ci? Ba ci kasa ba, a cikin abin da na samu a nan. To gashi yanzu 'yan wannan littattafai zai muku amfani. Ɗayan wancan, Where Lies the Truth in the Quran or in the Bible? Annaba duka gaba ɗayansu musulmai ne. Gaba ɗayansu musulmai ne. Annabi Isa akwai hujjoji a nan guda 40 cewa musulmi ne. Wannan kuma na hannuna shi ne ma ya nuna ya sa Kiristoci suka musulunta. Yanzu su 74 maimakon 42, a kan cewa aka kai littafin a National Council of Nigerian Bishops. Ba su iya challenging littafin nan ba don duk hujjojin yana cikin Bible. To sai suka yi tawaye, wasu suka yi tawaye suka zama musulmi. Wannan kuma irin cewa Annabi Isa an gicciye shi, kariya ne. Ba gicciye shi ba. Ina da hujjoji 33 a nan, da kuma wasu abubuwa. Annabi Isa bai ɗan Allah ba ne. Ina da hujjoji kuma 24. Annabi Isa kuma bai Allah ba ne. Ina da hujjoji a nan 112 da ile ile ilwa nan. To shi ne idan ka saya yanzu, in ka saya yanzu property naka ne. Amma idan ka saya ka taimake ni a cikin da'awana, musamman ma ga sallah zai zo. Ba ni da kwayan shinkafa ko mudu ɗaya a gidana dan na dawo daga tafiya. Ai na gaya muku a nan ga inda zan tafi. Na dawo daga tafiya, tafiyan da nika yi na ban na neman kuɗi a can gurin su ba ne. Littattafai nan na je gurin su, raba nika yi mu kyauta. Idan na zo gida kuma nima hanyar da zan yi buga wasu. Don haka in kuka saya yanzu, zan ci sallah daɗi, in ci abinci kamar yadda kuma za ku ci a gidajenku. Idan wanda kuma ya gan dama ya biyo ni ya ce ga shi ga nawa, to ban yi ba lailai kawo kuɗinka ba. Amma in ka taimake ni, lillahi alhamdu. Don haka ni dai na sa kaina kenan. Da ne ni da Ahmed Deedat ne. Sai na ga kamar musulmin Najeriya ma kamar wasu, in ka ga hoton Ahmed Deedat ka koma dubawa, bakin nan da yake tare da shi, ni ne. Sai na gani kamar musulmin Najeriya ma kamar yadda wasu ƙasashen suke. Musulmin Najeriya mun da muna bi muna wa'azi ana gani mu kamar mahaukata ne. Bai ba wani taimakon da za a yi mana. Kuma suna gani impact abin da ni muke yi. Don haka ku saya in samu in yi sallah kamar yadda kuma za ku yi a gidajenku. Ina da mata, ina da 'ya'ya. Allah ya albarkace ni da 'ya'ya da kuma mata. Don haka ku saya. To, zan kuma ci gaba, aka ce in kawo kaɗan a cikin Turanci. All I have been saying that my fact that I have fact that Christianity is but a cult. Then I've been quoting from the Bible here. Let's see some other passages referring to my buttress that Christianity is but a cult. Christianity came, you know, raping is one of the heinous crime in all facets of law. But the Bible permits raping here, gives permission for the raping in the book of Judges chapter 5 verse 30, where multitude of people were raped by the commandment of God. There again, in the book of 2 Samuel chapter 12 verse 11, raping were there, and baby killings, infanticide being reported by God as a genuine something, a devotional trend in the Bible. If that is the case, can one say that Christianity is a religion? Christianity, a religion, a book that should inspire you with a soul Inspire you with a good soul. It's inspiring you with a lot of other immoralities. Book of God inspiring you with immorality. Shall you take such a book to be a book of God when immorality have been inspired? Book of God telling you how to go and kill multitude of people unknown to them. Nothing from them against your living. Nothing from them that is so inimical to your being. But just for killing's sake, you go out in number, surround them and get them killed. Is it God's commandment? That is cultism. Then again, let's see. You marry a girl, take the girl to your house as a virgin. When you discover that the girl is no more a virgin, then you have to kill her, kill the parents, kill everybody of the family. What is their offense? What is their offense? Is it that they opened the girl for you, they virgin the girl for you, the mother of the father diverging the girl, or members of the family diverging the girl? Is that the commandment of a religion of God? What is the cause of the family's death then, beside the girl? Then if, for instance, raping, murders, and pillage have been reported of Jabesh Gilead. Jabesh Gilead, a town close to Babylon. Then Joshua with 8,000 soldiers as well as 12,000 soldiers encroached the town, get everybody killed, and went away with 400 women. Is that the good commandment of God? Is that the commandment of God? Then there's some other instances here. Infanticide. In the book of 1 Samuel chapter 15 verse 3, God commanded the death of helpless, suckling, and infants. Literally means the children. God killed them all. Is that the commandment of God? What has God to do with the killing of the children? What if God so like, he will just stop the birth of the children. Automatically, nobody will have a child. But why God should have allowed the parents to suffer all these rigorous fluids of putting the child through before killing them? Is that religion or cultism? Then see such other things like in the book of Psalm chapter 135, verse 8 downward, 136 verse 10 downward. Then the murdering of children. In the book of Leviticus chapter 20 verse 9 downward, for everyone that utters his father or his mother, that is cursing his father or his mother, shall be put to death. And both mother and father shall equally be put to death together with the families. What is the cause of the fathers and the mothers and the father family's death? I am cursed. I am abused by my child. I did not retaliate. But why should I be killed alongside with the victim? I'm the victim of the abuse. Why should I be killed alongside with the abuser? Is that the book of God, commandment of God again? In the book of Judges, chapter 11, verse 30 to 40, Jephthah killed his young daughter, his own personal daughter, because the daughter embraced him, grasped him for happiness that the father was returning from the war. And then the father killed so many people. When the father was coming home, then the girl child was so happy, and then met the father and clubbed his father, welcoming his father. Then the father took the, because he made the promise that if a girl child clubbed him or welcoming him in such a way, he will kill the. So this girl was taken to the high hill and was killed. Is that the good is the religion of God? Then even here in the book of Deuteronomy, chapter 21, verses 18 downward, then there's a permission that infants, your child, should be held by the leg and thrown to the high rock for his death. Not don't just slaughter him.
Don't just kill him or butchered him in your presence, but only threw him upon the rock, hit his head on the rock and let him die by the Father himself. Is that the commandment of God? With all this, several other ones are about 158 reasons why Christianity is but a cult here. You can have one copy of the book, go through them and see the rest of the reasons why Christianity is but a cult. And apart from that, again, here in the Bible, I read in English that Salah surfaces in the Bible for 56 places. Why not a church in the Bible? Then I'm going again to tell you that the prophet of Islam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, here in the book of Isaiah, chapter 51, let's see from verse 1. The last prophet to come, after whom there is no prophet, shall hail under the lineage of Ishmael in the land of Paran. Annabin ƙarshen da zai zo duniya bayan sa bai za a sake samun wani annabi ba. Za a haife shi a ƙarƙashin jikokin Annabi Ismail, amma a kasan Saudiya. Land of Paran. Ka duba atlas map, Saudiya ne, daular Saudiya ne aka rubuta Paran. To Annabi Isa, in aka ce Annabi Isa ne shine last prophet, an haife shi a ƙarƙashin jikokin Annabi Ismail ne? Eh? A kasan Saudiya aka haife Annabi Isa? To, verse 2, ya ce, the last prophet to come, after whom, despite the fact that he was, the last prophet to come, after whom there will be no prophet, shall be identified, shall be known and identified as a servant and the messenger of God. Annabin ƙarshen da zai zo duniya bayansa bai za a sake samun wani annabi ba. Za a kira shi, za a san shi da cewa bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. In aka ce Annabi Isa, ka isa ka ce Annabi Isa bawan Allah ne? Christian su baika? Ni na kai karan Sheikh Mahmud Gumi a nan a Kaduna, na kai karan shi High Court, Kaduna High Court of Justice, presided over by Justice Reed, Chief Justice of Nigeria then was a white man. Na kai karan shi don Sheikh Mahmud Gumi ya ce mu bayin Allah ne. Na ce a'a, ko musulmi ne bayin Allah, mu Kristoci ‘'ya'yan Allah ne. Bai na kai karan shi nan a cewa don mai ya ce da mu bayin Allah. To ka isa ka ce Jesus bayan Allah ne? Wani sai ka ce Jesus kuma abin na ma'aikin Allah? Jesus Allah ne. Jesus kuma ana ce Jesus Allah ne. Jesus kuma dan Allah ne. Verse 3 ya ce, the last prophet to come, after whom there no prophet, despite the fact that he was but a stranger, shall be the ruler and the judge over the community. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai Yatrib ba ne, ba Quraish ne. Amma da ya koma Medina, kamar dan cilani ne ko? Amma ya zama shugaban a Medina, ya zama kuma alkali a Medina. Verse 5, the last prophet to come is he that shall not bring the prince of blue street, and people will not be tired of loving him. Shi ne wanda bai taba yin wani abin da mutum zai zargin shi cewa Annabi Muhammad ya yi mun kaza a kai ban ji daɗin ko ya yi wa wani a ido na ban ji daɗin shi ba. Don haka ba il wannan har ya bar duniya, don haka mutane ba za su gaji da son shi ba. Malam ya zo, ina son ce muku annabin ƙarshe an ba shi littafi da ba taba ba don muku bayani, amma malam ya riga ya zo, zai sai a nan wa kulli kauli haza fa astaghfirullahi lana wa lakum. Ku sai littafi na in yi sallah kaman ku,